Wata sabuwa.
Aisha Humaira matar Rarara da tsohon abokin sana'arta sun sa zare. Mansura Isa ta ce sharrin son auren Mai Wushirya aka yi mata, a yayin da sabon bidiyonsa da 'yar guda ke kayar da ƙura. Wata mata ta ɗaura wa kanta aure da Dangote. Rarara zai ƙara aurar da yaransa 14. Waƙar samu kuɗinka kawai ka kashe ta mamaye social media a kudancin Najeriya. Ku biyo mu.
Wata sabuwa.
Rikici ya ɓarke tsakanin amaryar fitaccen mawaƙin siyasa a Najeriya Dauda Kahutu Rarara, wato Aisha Humaira, tare da wani tsohon abokin aikinsu Bana. Hakan ya samo asali ne bayan da Bana ya wallafa wani bidiyo inda ya zargin cewa Rarara ɗin ya kama ƙugun wata amarya tare da kai matarsa suna cuɗanya da maza waɗanda ba muharramanta ba. Bana ya yi zargin cewa Rarara da Aisha Humaira sun ci amanarsa tare da yi masa ƙazafi, lamarin da ya kai shi ga ɓuya don gudun kada jama'a su yi masa illa. Ya kuma zargi cewa Rarara da Aisha da yi masa ƙazafin cin kuɗin wata mata da marayu kimanin naira miliyan 10 a baya. Yana mai cewa asali ma su ne suka yaudare shi ta hanyar haɗa shi da marayun, sannan suka zare jikinsu. Humaira ta sha alwashin maka Bana a kotu bisa maganganun da ya cewa Rarara na kai ta cuɗanya da maza. Ta kuma nemi ya goge bidiyon sannan ya bayar da haƙuri cikin sati ɗaya ko ta maka shi a kotu. Daga baya tauraron na fina-finan Hausar ya fito ya baiwa masoyansa da 'yan uwa haƙuri kan bidiyon da ya soki Aisha da Rarara. Duk da cewa kafin nan a wani bidiyo daban yana maraba da matakin shari'a da take shirin ɗauka, domin kuwa abu ne da ya ce yana nema ido rufe. Bayan bidiyon haƙurin ya sake fitar da wani sabon bidiyon yana zargin cewa ya koma gida ya iske an tura wasu tsagera da ke neman kai masa hari kuma ba zai lamunta ba. Sai dai cikin saƙon da Aisha ta saki daga baya, ta bayyana cewa sam bata gamsu da wannan haƙuri ba, dole ne ya kira sunansu kai tsaye ya ba su haƙuri. Ta ce, yadda kake kama suna kai cin mutunci, haka za ka kama suna ka ba da haƙuri, sannan ka furta cewar ka janye kalamanka da kasancewar kaya a kaina na ƙazafi. Har wa yau ta ce, ina faɗa da babban murya ka cire duk wani abu da yake da alaƙa da mijina akan shafukanka, ko hotonsa, ko inda ka san ka kira sunansa. Sannan daga rana irin ta yau, na haramta maka ka sake kiran sunansa ko sake kafe hotonsa, ko da sunan yabo ne.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, tsohuwar jarumar Kannywood Mansura Isa ta karyata labarin da wata jaridar intanet ta yada cewa wai tana son ta auri shahararren ɗan TikTok Ashiru Mai Wushirya, wanda ya shahara a kafafen sada zumunta a 'yan kwanakin nan. A wani sako da ta wallafa, Mansura ta bayyana cewa labarin ƙarya ne kuma ya jefa ta da iyalinta cikin ruɗani da damuwa. Ta ce, na shiga firgici bayan na ga wannan labari, ba ni da wata alaƙa da Mai Wushirya, wannan sharri ne na tsagwaron ƙarya. Rahoton da aka yada a jaridar AMC Hausa ya yi ikirarin cewa wai Mansura ta ce ta shirya auren Mai Wushirya idan har yana son ta da gaske. Amma jarumar ta yi watsi da wannan ikirarin, tana mai cewa jaridar ta ɓata mata suna kuma ta karya ka'idojin aikin jarida. Ta ce, na kira su, na ba su awa 24 su sauke labarin, amma har yanzu ba su yi haka ba. Sun kira ni sun bani haƙuri a waya, amma labarin har yanzu yana nan. Wannan abu ya zubar min da mutunci kuma ya saka iyalina cikin tashin hankali, in ji ta. Mansura ta bayyana cewa yanzu tana cikin shirin Walk Away Cancer, wani gagarumin shiri na wayar da kan jama'a kan cutar daji. Amma wannan labarin ƙarya ya yi ƙoƙarin karkatar da hankalin mutane daga ainihin aikinta. Kun hana ni bacci da kwanciyar hankali saboda labarin da babu gaskiya a cikinsa, amma insha Allah za ku ji daga gare mu, in ji ta cikin fushi. Har zuwa lokacin da muka kammala wannan labarin dai, kamfanin AMC Hausa bai fitar da wata sanarwa ba dangane da ƙarar da Mansura ke shirin kai su bisa zargin yaɗa labarin ƙarya.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, fitattun 'yan TikTok Ashiru Mai Wushirya da 'Yar Guda sun sake jawo cece-kuce a shafukan sada zumunta bayan ɓullar wani sabon bidiyon su da ake cewa an ɗauka a wajen jihar Kano.
Bidiyon da ya fara yawo a TikTok kafin ya bazu a sauran kafafe ya nuna 'yar guda cikin wani shiri mai kama da na Mai Wushirya, sanye da riga da wando fari da kuma gashin doki, tana dariya da nishaɗi tare da abokinsa. A cikin bidiyon, Mai Wushirya ya yi wani bayani mai cike da zolaya inda ya ce, "Da ba don saboda rashin data ba, da mun ɗauki miliyoyin bidiyo mun yaɗa wa duniya." Ita ma 'yar guda ta yi tsokaci da cewa, "Masoyana, ku taya mu da data mana, mu kashe kwarkwatar idonku." Wannan furuci da yanayin bidiyo ya haifar da cece-kuce a social media, musamman ganin cewa a baya-bayan nan Mai Wushirya ya wallafa wani bidiyo a cikin asibiti da cewa ana masa ƙarin ruwa saboda damuwa da ya ce shugaban hukumar tace fina-finai ta Kano Abba Almustapha ya jefa shi a ciki bayan tilasta shi yin aure da 'yar guda. Ana cikin haka kuma sai aka ga wani sabon bidiyon da suka ɗauka a wajen jihar Kano, abin da ya sa mutane da dama ke tambayan shin ya warke ne ko kuwa duk wasan content ne? A cewar wata mai sharhi Halima Isa, wai Mai Wushirya har ya warke kenan ko dama cutar content ce? Shi kuma Abdallah 002 ya ce, to ita ma 'yar guda a jirgin sama aka tafi da ita Kaduna? Ba ta ce za ta koma garinsu ba? Lamarin nan nasu ya fi kama da shirin Nollywood. Wani mai suna Idina ya ce Mai Wushirya ya bar wannan wautar, ga muni ga rashin kunya. Murja Kunya ta fi shi nutsuwa wallahi. Har muka kammala haɗa wannan shiri babu wani sahihin bayani daga ɓangaren hukumar tace fina-finai ta Kano ko kuma daga shi Mai Wushiryan kansa game da hakikanin abin da ke faruwa tsakaninsa da 'yar guda. Amma abin da ya tabbata shine su biyun sun sake ɗaukar hankalin masu amfani da social media, musamman masu bibiyar harkar nishaɗin Kannywood a online.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma wata mata mai suna Aisha Haruna ta bayyana cewa ta ɗaura kanta aure da fitaccen A wata sabuwar kuma wata mai suna Aisha Haruna ta bayyana cewa ta ɗaura kanta aure da fitaccen attajiri Alhaji Aliko Dangote ba tare da saninsa ba. Aisha, wacce ta fito daga arewacin ƙasar nan, ta taɓa bayyanawa a baya cewa tana matuƙar ƙaunar Dangote, har ta bayyana niyyarta ta aurensa. Duk da babu wata alaƙa tsakaninsu, ta dage cewa ita amaryar Dangote ce ta gaskiya. A wannan karon kuma lamarin ya ƙara ban mamaki bayan da aka ga katin gayyatar ɗaurin auren wanda ke ɗauke da hoton Aisha da Dangote a jere kamar dai gaske. A cikin katin an rubuta sunansa tare da wurin da za a gudanar da ɗaurin aure. Wannan ne ya ƙara tayar da ƙura inda mutane suka riƙa tambayar shin Dangote da gaske ne zai yi aure a Bauchi? Har yanzu ba a samu wata sanarwa daga Dangote ko masu magana da yawunsa ba dangane da wannan batu. A gefe guda kuma wani bidiyo ya fara yawo a kafafen sada zumunta da ake iƙirarin wai bikin tarewarsu ne. Amma bayan bincike ba a samu wani tabbacin cewa Dangote na cikin hoton ba, abin da ya nuna cewa bidiyon ƙarya ne. Shahararren ɗan kwarmato a shafukan sada zumunta Abis Fulani ya bayyana cewa ya tuntuɓi wasu daga cikin makusantan Dangote kuma sun tabbatar masa cewa attajirin bai san komai ba dangane da wannan aure. Wasu kuma sun fara tunanin ko amaryar da kanta tana da wata matsala ne ta taɓin hankali, ganin an ɗaura aure da mutum ba tare da saninsa ko amincewarsa ba. Wannan abu da ta yi ya wuce tunani, in ji wani mai sharhi a Facebook, sai dai idan soyayya ta rikice ta zama mafarki. Yanzu dai duniya na jiran ko Dangote da kansa zai yi wata magana akan wannan auren da aka ɗaura masa ba tare da saninsa ba.
Wata sabuwa.
Daga kudancin Najeriya kuma waƙar nan ta samu kuɗinka kawai ka kashe ta zama sabon abin da ke ɗaukar hankalin matasa a social media, inda ake amfani da ita wajen yin bidiyoyin nishaɗi a TikTok da sauran kafafe. Waƙar wadda mawaƙi AG Abba ya rera ta zama fitacciyar waƙar Arewa da ta fi samun karɓuwa sosai a kudancin ƙasar nan a baya-bayan nan, lamarin da ya sa mutane ke mamakin yadda ta bazu cikin ƙanƙanin lokaci. Cikin waɗanda suka taimaka wajen ɗaga sunan waƙar har zuwa matsayinta na yanzu akwai Black Chuli, shahararriyar 'yar TikTok daga kudu da take da miliyoyin mabiya. Zuwa yanzu dai ta ma canza salonta ta fara yin content da Hausa, tana kuma godiya ga masoyanta 'yan Arewa da ke nuna mata ƙauna da goyon baya. A wani bidiyon ta ce, "Ina son yadda Hausawa ke nuna min ƙauna. Waƙar nan ta haɗa mu, ta sa mutane daga arewa daga kudu suna dariya tare." Sai dai kuma a ɓangaren Arewa waƙar ta haifar da cece-kuce saboda kalmomin zagi da batsa da wasu ke ganin tana ɗauke da su. Masana al'adu kuma mai sharhi a social media Abba Big Boy ya yi tsokaci da cewa waƙar tana tashe a kudu, abin da ba kasafai yake faruwa ba, amma abin takaici cike take da kalmomi marasa tarbiyya.
Da a ce an yi amfani da harshen Hausa wajen yaɗa abin kirki da ya fi kyau. Ina fata wannan mawaƙi zai gane cewa yana da damar ba da gudunmawa mai amfani ga yarenmu. Zuwa lokacin da muka kammala haɗa wannan shirin dai, waƙar "Samu kuɗinka kawai ka kashe" na ci gaba da yin armashi musamman a tsakanin matasa, inda ake ta kalamai, rawa da wasa da ita a social media.
Wata sabuwa.
Idan muka dawo arewacin Najeriya kuwa, fitaccen mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fitar da sanarwar sake aurar da yaransa 14 a ranar Juma'a 31 ga watan Oktoban shekarar da muke ciki. A yanzu za a aurar da maza bakwai waɗanda suka fito daga ɓangaren Rarara TikTokers, sai biyu daga ciki kuma yaran gidansa. Haka matan ma shida daga ciki daga ɓangaren Rarara TikTokers suke, sai ɗayar kuma daga ma'aikatan gidansa.
Wata sabuwa.